Yaya, komai ya tsaya. Business ɗin baya ja. Ga kuɗin mutane suna nema su narke a kaina. Shi yasa na zauna ne tunani yaya, da in zo in shiga matsala a zo ta ƙarshe a kai ni ƙara a kama ni a kulle. Gwaran ɗauki gidan nan na da nake ciki babba nawa ne in siyar, in nemi ƙarami na siya mu koma da iyalina. In biya mutane kuɗinsu, ɗan abin da ya rage na ci gaba da juya kafin mu ga abin da Allah zai yi kuma akan wannan.
Haka ne. Wato Lukman, wannan magana da ka faɗa gaskiya ce. Kuma abin da nake so ka fara kaddarawa a ranka shine da samu da rashi na Allah ne. Ko ba haka ba? Kuma duk wannan abubuwan da suke ta faruwa a yanda suka faru din, to ba kowa bane ya samar da su ko ya kawo su sai Allah subhanahu wataala. Daidai ne, kar ka damu. Ka canza gidan. Idan ka canza gida, in Allah ya yarda duk abin da ake gudu ba zai faru ba. Amma zan maka wani alƙawari guda ɗaya.
To yaya?
Da farko zan taya ka da addu'a.
Gaskiya.
Sannan abu na biyu kuma, ni in ka ware abin da za ka ware, idan ma kana neman wata gudunmawa ko wani taimako, to zan maka insha Allah.
Na gane.
Eh.
Insha Allah za a yi haka. Dama da na zauna ne tunani ne ce to bari in zo in gaya maka ga abin da na yanke akan halin da nake ciki. In gaya maka sai ka yanke ka gani, idan abin da na yanke na yi tunani daidai ne sai ka ce ne, idan kuma ba daidai ba ne sai ka hana ni ka nemo min wani abin da zan yi ɗin akai.
Gaskiya ne. To Allah ya rufa asiri.
Kawai dai area tamu ce har yanzu. Area tamu ce har yanzu idan ba mu da maƙota sosai. Gaskiya ne.
Amma dai unguwan ta yi kyau.
To alhamdulillah, kisan kuma matsalar shine yanzu samun gida ma aiki ne a garin.
Wallahi. To ai mu alhamdulillah.
Amma gaskiya ni da I'm comfortable nan. I'm comfortable.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin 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 amin. Mu je. Mai gadi! Mai gadi!
An da zuwa madam. Ya hanya.
Kun gani ko abinda za a yi kafin mu shiga cikin mu fara nuna miki waje. Idan ma dai garin namu kwana biyu na ɗan matsalar ruwa. Kin gani ko?
Wuri ya yi kyau sosai.
Eh, mai gadi? Ina Hinda ne?
Inda tana ciki, tana ta shigo, tana ciki tana aiki.
Ok, ta zo?
Eh.
Mu je ki ga cikin.
Wallahi ya yi kyau sosai.
Yayi ko? Yayi miki.
Sa rai aka yi wa.
Sai ma kin shiga ciki. A buɗe gurin da yake?
A gashi nan.
Zaga ka ce mata ku zo da Hinda.
To ya.
So ki so ki.
Nan kitchen, bedroom, ga wani bedroom ɗin. To dai comfortable dai rayuwa a talauce ba a abin nan ko?
Gaskiya ne, ya yi kyau sosai.
Yawwa, in tunda kin zo a wanda kike so ki canja za ki iya canjawa.
Ya ma yi.
Mai gadi! Mai gadi!
Ta tafi ta ga ta nan.
Oh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Barka da dawowa.
Hinde?
Yauwa.
Yawwa, ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, lafiya ƙalau.
Ana lafiya?
Yawwa.
Hinde?
Na'am.
Kin gama da ayyukan ki ko?
Na gama.
Masha Allah. Mai gadi? Kamar da ne muka bayani lokacin da na ɗauke ka aiki. Alhamdulillahi, na yi ma bayani kan cewa ni kaɗai ne yanzu, amma a kowane lokaci iyalina za ta iya zuwa gidan nan. To alhamdulillahi, ina ganin lokaci ya yi. Dole tsare-tsaren da muke da shi a da yanzu za mu canja shi saboda zuwan iyalina a yanzu. Ke ma Hinde, lokacin da muka yi magana aiki da ke aka ɗauke ki, mun yi magana da iyayenki sun sani. Na gaya musu, na ce musu ina son ki za ki min aiki kuma za ki ringa kwana. Amma saboda dalili na rashin matata tana cikin gidan nan, ba zai yi ni ban da mata ba kuma ke kina mace mu ringa kwana gida ɗaya. To alhamdulillahi, abin da na gaya musu shine idan Allah ya sa matata ta zo za ki dawo gidan nan da kwana, haka nake da buƙata. To ga iyalina ta zo. Saboda haka ina so daga gobe idan Allah ya kai mu za ki shirya ki tattara za ki dawo kamar yadda muka yi alkawari da su. Kai ma mai gadi, dole wasu tsare-tsare za su canja. Ka ga da ni kaɗai ne, wani zubin in na fita tun safe sai dare zan dawo gida. To yanzu kuma in na fita matata tana nan. To dole yanzu za a ɗauki wasu matakai da da babu su da wasu lura da ya kamata a yi akan abin da ba a lura da su a kai. Yawwa, yawan baƙi da kake yi ko ba abokanka su zo ku yi ta abin nan, to da Allah yanzu ina son a ɗan rage. Ka ji ko? Ke kuma sai ki ga iyayenki alƙawarin da muka yi da su yanzu ya zo. Matata ta iso, saboda haka daga gobe za ki dawo nan gidan.
Me ma sunanki? Hinde Hinde ko? 'Yan nan unguwar ce ke?
Eh, a nan anguwan nake, a can bayan layi.
To ya yi kyau.
Tana mai dila nan wajen.
Ai Allah sarki. To ya yi kyau.
To shikenan. Yanzu dai mun wasu umarni da za a ringa baki hannu ya tashi daga hannuna ya koma hannunta. Mai gadi, ta Allah ya sauri da buɗe mota.
Ta ci.
Akwai dusit ɗin baya da kuma but ka ɗiba ka ga akwatuna a kwaso. Masu masu gida sun zo.
To ya. To ya.
Bari in kawo maka ruwa.
To yawwa, masha Allah.
Sannu Hinde.
Tana da hankali yarinya.
Ai na ga alama.
Gaskiya ban taɓa samun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke! Me? Me haka? Kwanta kina
Wallahi, wallahi na ganta.
Kin gawa?
Na ganta wallahi, wata mata.
Aisha. Ya zai ki kwanta yanzu kin ga daga kwance har da barci?
A'a, wallahi na ganta, a nan na ganta wallahi.
Aisha, kwanciya kika yi mafarki yanzu kin ji ƙarar da kike kwanna ɗaki na jiyoki? Daga tashi na kin kwanta kin yi mafarki?
Wannan tsaya uwar ranar, ai dama koda da rana mutum zai kwanta bacci ya kamata ya yi addu'a. Amma kin kwanta da wannan abin nan kawai ki sakamaki kina kwance zan rana ce ki kwanta, ai dole ki mafarki ba daidai ba.
Wallahi anan na ganta, wata mata na gani, wallahi na ganta.
Aisha, kin ga tun yaushe nake gidan nan ban taba ganin wani abu ba, mafarki na gaya miki kikai. Kin ga mu je ɗaki ki watsa ruwa sai ki kwanta. Mu je, mu je, mu je, tashi. Tashi mu je, mu je. Matsoraciya. Ki da Allah mafarki kika yi.
Lukman, wata mata naga ta wuce.
Wata mata?
Wallahi wata mata na ga wucewanta.
Ba kuma yar aiki wace ta shigo ta fita?
Ba yar aiki bace, wallahi wata mata ce. Wallahi na ganci.
Ke kin fiye tsoro, ni dai ban ga komai ba.
Wallahi ni na ganta.
Ni ban ga kowa ba.
Na ganta fa matan nan, na ga fitanta kuma.
A ina?
Na ga ficewanta, na ga fitanta.
Wallahi ko ke Kamar farar kura.
Na ganta.
Mu je.
Na ganta fa.
Kin ganta ina?
Na ganta, na ga fitan.
To ni ban ganta ba.
To ni na ganta.
Aisha. Mai suna Aisha ba a santa da tsoro ba. Aisha.
Lukman, wallahi tsoro nake ji Allah.
Tsoron me kuma kike ji, Aisha?
Wallahi wata mata nake gani, tsoro nake ji.
Aisha, ki kwantar da hankalinki. Babu komai fa.
Wallahi tsoro nake ji. Wallahi tallahi tsoro nake ji. Ba za ka gane abin da nake faɗa maka ba, tsoro nake ji, wallahi wata mata nake gani.
Haba Aisha, ni fa ban ga wata mata ba. Kawai kin sa a ranki ne kina jin tsoro. Shikenan, kin ga ko da wani mugun abu ne ma, kar ki manta, ki karanta Ayatul Kursiyo, Falaki da Nasi. Insha Allahu babu wata halitta da za ta iya cutar da ki. Ki ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Mai amfanin waɗannan addu'o'i da ba za ki ringa yin su ba?
Wallahi ba za ka gane abin da nake gaya maka ba, tsoro nake ji, wallahi wata nake gani. Wallahi tsoro nake ji wallahi.
Aisha, ban ga komai ba Aisha. Aisha.
Wayo Allah na! Wayo Allah na! Lukman, wayo Allah na, wata mata nake gani. Wayo Allah, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, wallahi ga ta nan.
Aisha, wace ce?
Ga ta nan, wallahi ina ganin ta, wallahi wannan mata ce. Ta fita wallahi, ta fita.
Aisha, kula. Lillahi wa inna ilaihi. Shine abun faɗa Aisha. Amma wannan ihun ba shi. Aisha. Aisha. Allahumma ajirni fi musibati. Aisha, na tabbata biki addu'a ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya koya mana duk wasu al'amura na rayuwa. Fitar mu daga gida, kwanciyar mu, tashin mu, shiga ban ɗaki, saka kaya, cin abinci. Komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Me yasa muke wofantar da waɗannan abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu? Na tabbata Aisha, da kin yi addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu ya ce mi idan za mu yi bacci, ba za ki wani mugun gani ba. Kamar yadda kike halitta, tabbas za a iya samun wasu halittun. Aisha, dan Allah ki ringa yin addu'a in za ki kwanta. Kin ji ko? Kina da sanin ki daidai gwargwado. Aisha. Aisha.
Wallahi ba zan iya kwanciya ba, Lukman. Wallahi ba zan iya yin bacci ba. Wallahi ba zan kwanta.
Aisha, wannan abin fa bai ki kwanta. Kin ga gobe idan Allah ya kai mu sai mu ci asibiti. Kin gane? Kwanta don girman Allah.
Wallahi ba zan kwanta ba. Wallahi tallahi ba zan kwanta.
Aisha, ke nake jira fa. Allah yi sauri. Mai gadi! Mai gadi! Mai gadi! Ja ƙofa mana. Ba Hinda tana ciki ba?
Anya Hinde tana cikin gidan. Hinde?
Kin ga. Lalita. Ai wannan yana waje mai gadi kuma da Allah sai kin zama strong. Kin gane ko? Ba wani matsala ba ne kawai, shock ne kawai. Ko? Take mu ji kawai. Assalamu alaikum.
Alhaji, sannu da zuwa.
Hinde?
Hajiya, sannu da zuwa. Ya ƙarfin jiki naki?
Bismillah. Hinde?
Na'am Alhaji.
Kin gama abinci?
Na gama. Bari in shiga kicin sai in zubo miki.
To. Sannu ko? Allah ya baki lafiya.
Yawwa.
Ina ganin zuwa zaki ɗaki ki kwanta ki ɗan huta. Idan kika tashi daga bacci sai ki sha magani. Ina ganin hakan zai fi kyau.
To.
Mashi ko? Tashi. Tashi mu ci. Mu je mu kwanta.
Ni ba na jin wani bacci, kawai ka je ka kwanta.
Kamar ya ba kya jin bacci? It's late. Mu je da Allah ki kwanta ta so. Je ki kwanta kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Aisha! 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 Menene haka ne?
Wallahi Lukman, ba zan shiga ɗakin nan ba, wallahi ba zan koma ba.
Aisha, menene haka ne? Kina nema ki haukatar da kanki, ki haukatar da ni, ki hana ni kwanciyar hankali. Wannan wace irin rayuwa kike nema ki ɗora wa kanki? Ke ba kya cikin hayyacinki, ni ma ba na cikin hayyacina. Aisha, mu koma ɗaki ki kwanta. Aisha, Mu koma ɗaki ki kwanta.
Wallahi Lukman, ba zan shiga ɗakin nan ba, wallahi ba zan koma ba.
Wani ba za ki koma.
Menene? Lukman, Lukman, faɗa min menene? Kaga abin da nake gani ko?
La ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man allazi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Lukman, me yake faruwa? Gaya min me yake faruwa? Me yake faruwa, Lukman?
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أجرني في مصيبتي. اللهم أجرني في مصيبتي. Mu je ɗaki. Mu je ɗaki. Mu je. Mu je, mu je, mu je. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa yaya. Ba na samun bacci. Shi ya saka nake so a je a yi bincike. Hankali na kullum a tashi. Shi ne yaya, ni na kasa samun mafita yaya. Shi sa na ce bari in zo fa in gaya maka a kawo min agaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin.
To yanzu abin da nake so in gaya maka. Tunda wannan lamarin ya zo da haka, an samu wannan ƴan matsalolin. To ka je kawai ka samu malam yaro.
Malam yaro.
Eh. Ai kaga irin ta. Wallahi da kuma matsala ta da kake nan. Kai kullum ana gaya maka an ce kai ga abin da za a yi, kai ba shi kake yi. Ba maganan malam yaro kawai ba. Ko mai ita so an ce kai ka samu malami za a yi wata addu'a, kai ba yadda kake yi ba. In ma ka ansa za ka yi, in ka tafi ko wani abu kake yi daban. To wallahi wannan karan ka kiyaye, ka mai da hankalinka, ka samu malam yaro don a samu mafita.
Ai wannan karan ni na san me na gani. Yaya, baka gani ba fa. Ni na ga abin da nake gani. Ni na san tashin hankalin da nake shiga.
Jibo inda ka rame.
Na rame.
Eh? Kai baka duba madubi ne?
Ai ko na kalla ba na ga.
To yanzu shi kansa magana rashin baccin da kake yi. Kai kaɗai ne a gidan baka bacci ko kuwa?
Sai ita mai da ta jawo abubuwan.
Ita ma haka take tafawa da matsala.
Ba ta bacci.
A'a, to a neman malam yaro. Billahi lazi a neman malam yaro. Domin daga wannan abin da ka min bayani da kuma yanayin ka da na kalla yanzu da kuma rashin baccin da kake magana, ya kamata a garzaya a neman malam yaro. Ka cire wani taurin kai daga kanka, duk abin da ka san zai dame ka, ture shi a gefe ɗaya, ka garzaya ka je ka gan shi. Duk taimakon da ya kamata a samu, in Allah ya yarda za a samu.
A tun da kaga na taso na same ka, ai abin nan ya kai inna na ha. Abin sai addu'a, ina neman ɗauki a kamun wallahi yaya, ko kuma gaba ɗaya a yi ragas.
A'a, Allah ya sauke. Allah ya sauke, Allah ya kawo agaji. Allah ya kawo agaji.
Aisha. Ba zai yiwu kina kirarin baki da lafiya sannan ba za ki ringa cin abinci ba. Shi kansa rashin cin abincin wani ciwo ne na daban. Aisha, ta yaya cikinki babu komai sannan a ce za ki sha magani? Ta yaya? Domin ba za a taɓa shan magani ciki babu komai ba. Ni kaina yanzu saboda rashin cin abincin naki kin sa gabaki ɗaya ba na son cin abincin. Ina ganin abin da zai Aisha, ki koma ɗaki ki ɗan kwanta. Ko da custard ne, bari in tashi in je in nemo. A samu a dama ki ɗan sha, ki sha magani. Amma ba zai in bar ki haka ba kya cin abinci ba. Me zan je in ce da iyayenki idan wani abu ya same ki? A koma gidanku a ringa cewa ba kya cin abinci a gidana? Kina ji ko Aisha? Tashi ki koma ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Allahumma ajirni fi musibati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Inde. Ina mai gadi?
Yana waje.
To, a kwashe kayan.
Za a kira maka shi ne?
Bari zan fita kawai, ƙara yi aikin ki. Mai gadi! Ka gama yanzu goge mota?
Eh, na goge ta.
To shikenan, ga ni na fitowa ne insha Allah.
To lafiya.
Aisha, zan fita ba wani abu ko? Masha Allah. Da Allah Aisha ki kula da kanki. Kin ji ko? Ki yi ƙoƙari ki ga kin sa wani abu a bakinki. Zama da yunwan ba shi da amfani. In akwai wani abu just call me sai na dawo. Ina ma fatan ma insha Allah ba wani abu. Kin ji ko? Allah ki kula da kanki. Take care. Sai Allah ya dawo da ni. Bye.
Hello? What? Lafiya fa na ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuwa?
Tun ɗazu ya ce min ya tafi, kuma har yanzu ban ji zuwansa ba.
Subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sarki madan, Allah baki lafiya madan.
Tunde? Me ya same ta? Ba matsa matsa. Aisha. Me ya same ta?
Ban sani ba, ni ma na fito daga kicin ne kawai na zo na same ta a haka.
Mai gadi, ko ka san abin da ya same ta?
Wallahi ina ɗaki sai ta kira ni ce mun zo Hajiya ta faɗi.
Hello? Umar. Faruku, kaga dai halin da take ciki. Bata san wa ike kanta ba. Bata san me take yi ba. Bata san a ina take ba. Faruku, na rasa ya zan. Na rasa ya zan yi. Faruku, yanzu menene solution? Fa. Oh. Faruku, wani malami ka sani don girman Allah da zai ɗauko shi kawai ya zo ya mana addu'a? Ina ganin wannan shi ne zai mu solution kawai. Magana nake ta, mai amfanin kiran naka da na yi?
To kai ai matsalar ka har yanzu baka rabu da wannan gargajiya ba. Wani malami kuma? Kawai abin da za mu yi da kai gobe ka ɗauko ta ka dama da ita asibiti. Wannan shine solution kawai. Ba wani solution da ya fi wannan.
Faruku, ni na ga abin da na gani. Ni ne experience ɗin abin da take experience.
Duk abin da ka gani ko ma me ka gani ba wani abu ne, kawai cuta ce. Ka ɗauko ta gobe ka dawo mana da ita asibiti, wannan shine mafi sauƙi kawai.
To.
Kawai abin da za mu kenan.
Shikenan, Allah ya kai mu, sai an jima.
Amin. Allah ya ƙara mata sauƙi.
Amin. Na gode.
Gadi. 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 Gadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya aka yi hakan ta faru?
Yallaɓai, gaskiya ban san komai akan wannan abun ba. Ban san ya aka yi hakan ya faru ba.
To amma me ka sani game da shi?
To, yallaɓai, magana ta gaskiya shine ya jima yana mun gadi. Kuma ko a jiya Muna tare da shi, shi ta taimaka min a rashin lafiyar da matata take. Matata ta haɗu da larura, ciwo mai tsanani. Da shi muka yi ta faɗi tashi. Har dare ya yi, da ya ga dare ya fara yi muka yi sallama, ya fito ya banni a ciki. Wannan shine lokaci na ƙarshe da na gan shi da rai. Ina farka yanzu da safe sai muka ga kuma wannan abin ya faru.
Kuma babu wani mutum da ka sani wanda suke da ɗan wata matsala tsakaninsu da shi?
A'a, ranka ya daɗe. Gaskiya tun da nake da shi ban taɓa ganin yana cacar baki da wani ma, balle a ce ya kai sun yi faɗa. Gaskiya ban san wani abu da zan iya faɗa akan irin wannan ba, don ban san shi halin haka ba.
To amma matarka ko kuma 'yar aikin gidanka babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu da shi?
Haba ranka ya daɗe. Matata fa ita uwar ɗaki ce a gare shi, aiki yake a ƙarƙashin mu, akan me za ta yi faɗa da shi? Gaskiya ba su taɓa samun matsala da matata ba. Haka ita ma 'yar aikin, gaskiya tun da nake da ita ban santa da irin wannan matsalar ba. Tun kafin matata ta tare, ina tare da su gaba ɗaya. Nakan fita na bar su suna aiki a gida, amma ɗaya bai taɓa kamun ƙarar ɗaya ba. Ka dai san yadda rayuwa take, zo mu zauna zo mu saɓa, amma ba wanda ya taɓa kamun ƙarar ɗan uwansa.
That's good. To dala abin da nake so, za mu ɗan iya shiga ciki?
Cikin gidan? To ranka daɗe, matsala guda ɗaya ce. Gaskiya matata ba ta da lafiya sosai, shine kawai matsalata.
Ba damuwa. Duk da hakan dai ina buƙatar san na shiga ciki don na ɗan duba wannan.
Babu matsala. You are free to do.
Bismillah. Tsaya ne. Okay. Babu damuwa. Na yarda duk da abubuwan da ka gaya mani. Kuma insha Allahu za mu tsaya iyayenmu. Duk yanda za mu yi bincike akan wannan kisan da aka yi, ba za mu taɓa barinsa ba.
Yallaɓai, dan girman Allah ni kaina zan fi so ku yi duk abin da za ku yi don ku gane wannan wanda ya aikata wannan abu. Ka san rayuwa, duk gaskiyarka wasu a zuciyarsa sai sun ji ɗar akan anya haka ne kuwa. To dan Allah dan annabi ni ma ina roƙo ku taimaka ku binciko wanda yake sannan dan ni ma in fita zargi.
Kar ka damu. Ai ko ma baka ce min dan Allah ba. Wannan aikin da muke yi, mu aiki muke saboda kare mutane. Shine aikinmu. Duk inda wannan abun ma aka yi, mu ba za mu bashi ba sai mun yi binciko mun ga ya aka yi hakan ta faru.
Insha
Kuma insha Allah kuma Allah zai taimake mu.
Allah ya ba ku sa'a yallaɓai. Na gode, na gode yallaɓai.
Babu damuwa.
Na gode, na gode.
Thank you very much.
Bari in taka maka.
Thank you very much. Ba matsala.
Lukman, ka kai abokina ne. Shawarar da zan baka shine ku ɗauke ta ku kawo ta asibiti. Hajiya, ku shiga wannan maganar mana.
Likita, asibiti kuma? Wannan ciwon ba na asibiti ba ne, likita.
You never ever understand. Kaga, duk da kai likita ne, ka sani akwai ciwon da ko an je asibiti suna cewa ba nasu ba ne. Ni na san me na gani, ni na san me na sani, kuma ni na san abin da ya dace a yi.
Okay. Okay. Shikenan. Ba komai, Allah ya ƙara afuwa.
Ni dai wannan shine kafa ta sa kafa na na ƙarshe a wannan gidan. In ya so daga baya kuma mene ya faru, ka kira ni a waya.
Ba sun yi mamaki ba.
Baka da sannu.
A gajiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Da Allah in ba ka samu damuwa ba.
Eh.
Zan maka wata tambaya mana.
Ina jinka, ina jinka.
Ko da yake kaga.
Police officer?
Okay. Da Allah, nan gidan me ka je yi a ciki?
Ni professional doctor ne na mai gidan. Ina da mara lafiya a ciki ne.
So to da Allah in ba ka samu damuwa, za mu je office ɗinmu da kai.
Office ɗinku?
Yes.
Ba wani abu ai.
Okay.
Ba wani damuwa.
Monsa. Allah taimake ka, wannan mutumin muna tsaye a ƙofar gidan. To sai muka ga fitowarsa daga cikin gidan. Sai muke tambayarsa me ka shiga cikin gidan, sai ya ce ai shi likitan mata gidan ne. To shine ba mu gamsu da maganarsa ba, sai muka taho da shi na ranka dai.
Ya sunanka?
Sunana Dr. Faruk.
Menene alaƙarka da matar gidan da kake shiga gidan?
Ni likitanta ne.
To kana da alaƙa da mai gidan ne da har kake shiga cikin gidan, da har ya baka dama ka dinga shiga ka dinga duba matarsa, ko kuwa wani abu ne?
Sosai ma kuwa, dan abokina ne shi.
Shi mai gidan. A lokacin da abin ya faru ka je gidan ne?
Tabbas na je. Wannan karin kuma na sake komawa saboda ciwon nata yayi tsanani, wannan yasa ya kira ni a waya, ni kuma na garzayo na zo a kan lokaci.
Na gamsu da wannan maganganun naka. Kuma amma abin da nake dan so kaɗan yanzu, ina buƙatar ƙara samun wasu hujjoji daga gare ka. Za ka ɗan bani goyon baya, ina so za mu tafi da kai, za mu je har cikin gidan domin mu ƙara samun wani bayanai daga gare ka. Ina fatan za ka yi min wannan abu.
Wannan ba wani abu ba ne. Idan sha Allah duk gudunmawar da kake buƙata zan baka ita akan aikinka.
Ya zo.
Me alaƙa ka da gidan?
Yallaɓai, ba ni da wata alaƙa da gidan.
To me kai ka gidan?
Na je yin addu'a ne ciki.
Daman ka taɓa zuwa gidan ne?
A'a, ban taɓa zuwa ba yallaɓai. Saboda dama a ɓangaren idan abu ya faru ana sa ni in je in yi addu'a.
Waya aka yi ma aka ce ka je. To daman ka san mai gidan ne?
Eh yallaɓai, na san shi ne, almajirin gidansa ne kuma ina yi masa addu'a.
Wato kai almajirin gidansa ne, ka daɗe daman kana masa addu'a kenan. That's good. Kofur.
Sa.
Ka tafi da shi ka kai min shi bayan kanta. Zan kirawo dakta in ya zo, ina so zan haɗa su gabaki ɗaya sai mu je gidan don mu ƙara samun information ko? Tashi ku tafi.
Tashi mu je.
Assalamu alaikum.
Yallaɓai. Faruku. Malam. Yallaɓai, me yake faruwa?
Kaga ba damuwa. Ki zaman ka kawai, zauna. Duk iya binciken da za mu yi mun yi, amma har yanzu hakan mu bai cimma ruwa ba. Saboda haka kaga duk na je na tarkato inda na zo da su. Saboda ina son na ƙara samun cikakken bayani daga gare ka.
Yallaɓai, bayanin me kuma? Duk abin da na sani na gaya maka. Kuma kamar yadda ka sani ne, a shirye nake na baku goyon baya 100% akan wannan binciken da kuke. Sun yi wani abu ne?
Kina ƙoƙarin yin magana, yi maganan ki ma, me yake faruwa? Yi magana kawai.
Aisha.
Abin da nake so in gaya muku, wannan yarinya ta fiye shige da fice. A kan idona take shigowa, a kan idona take fita. To shawara na zo da ita. Kaga da yarinyar nan tana da kyau.
Sosai ma kuwa.
Idan ba mi da gaske ba, an ce fa da arziki a garin wasu gwara a garin ku, a garin na kuma a ɗakin ku. Gaskiya ya kamata mu san ya za a yi mu karɓi rabon mu.
Kai, anya kuwa?
Ban gane anya.
Wannan shawarar taka da matsala. To kai kana mai gadi, mun zo mun aikata abu, kai fa za a fara nema.
Ina ruwanka?
Kai, ni gaskiya babu ni a cikin wannan harkar.
Kai Allah gafara
can. Shi ya kawo mu, ina ruwan mu?
Kai, abin da zai je ya dawo ake tsoro.
Ba abin da zai dawo sai alkhairi.
Haka ya daɗe yana faruwa, ma'aikata.
To kawai shikenan mutum a yakan.
Tana shigowa Alhaji baya nan.
Amma fa ni ne zan fara shiga.
Wallahi baka isa ba. Kira Ka san da ita ne?
Ni ne na farko.
To sai dai a fasa
Kai da ka san Faɗa mana ba.
Wallahi baka isa ba. Sai dai ku ku fasa dai, amma ni wallahi abin da zai hana ni fasa.
Ni zan shiga da
Ni zan na fa.
Ni zan biyo.
Yawwa, to ni zan fara.
To shikenan ba.
Kawai.
Ai kai ka kawo shawara. Ta mutu fa.
Ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kun san yadda za a yi?
Sai ka faɗa.
Mu ɗauki gawar ta mu je bayan gari mu binne.
Kai.
Ka kawo shawara mai kyau.
Wani irin shawara mai kyau aka
To wa ya san mu muku?
To kai banda abin kan ba haka ba ya za a yi?
Barin ta za mu yi a wajen a zuwa gani.
Mu je dan Allah.
Kai baka samu kai harkar nan.
Mu je mu ɗauke ta kawai mu kai ta bayan gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, yanzu ina za mu ga sahabin?
Sahabi?
Ke! Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba?
Ban san inda yake ba yanzu.
Ke, ki kwantar da hankalinki, magana nake miki, yanzu ina za mu gan shi?
Sahabi?
Kai, abin da nake son da kai, ba na son ka wahalar da ni. Ina son ka gaya mun me ka sani a game da abin da ya faru a gidan Lukman.
Wallahi yallaɓai, ba su hannuna a ciki. Laifin mai gadi ne.
Kai, ban gane babu saninka ba. Ya aka yi zama laifin mai gadi to?
Akwai wata rana.
Gaskiya ya kamata mu sanya za a yi mu karɓi rabonmu.
Kai, anya kuwa?
Ban gane anya.
Wannan shawarar taka da matsala. To kai kana mai gadi, mun zo mun aikata abu, kai fa za a fara nema.
Ina ruwanka?
Kai, ni gaskiya babu ne a cikin wannan harkar.
Kai Allah gafara
can. Shi ya kawo mu, ina ruwan mu?
Kai, abin da zai je ya dawo ake tsoro.
Ba abin da zai dawo sai alkhairi.
Haka ya daɗe yana faruwa, ma'aikata.
To kawai shikenan mutum a yakan.
Tana shigowa Alhaji baya nan.
Amma fa ni ne zan fara shiga.
Wallahi baka isa ba. Kira ka san da ita ne?
To sai dai a fasa.
Kai da ka san
Wallahi baka isa ba. Sai dai ku ku fasa ne, amma ni wallahi abin da zai hana ni fasa.
Ni zan shiga da
Ni zan na fa.
Ni zan biyo.
Yawwa, to ni zan fara.
To shikenan ba.
Kawai.
Ai kai ka kawo shawara. Ka ji abin da ya faru. Amma wallahi Aisha mutuniyar kirki ce, tana da mutunci. Laifin mai gadi ne ya takura sai an yi haka.
Na ji. Duk da hakan dai ba zan iya rabuwa da kai ba. Saboda akwai wani abu da na fahimta ko kuma nake so na fahimce shi. Sajan.
An kai dai sa.
Ina so ka tafi min da wannan.
Okay sir.
Haba yallaɓai.
Ka jira ka min shiru. Ka je ka kulle min shi.
Okay sir. Kai tashi mutum.
Hello Lukman. Kaga kar ka damu, ka yi haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri, ita kuma Ubangiji Allah ya gafarta mata. Eh, ka yi haƙuri, ka san duk mutumin da lokacinsa ya yi babu wanda ya sai ƙara masa ko da minti ɗaya. Eh, na san dai abin zai dame ka sosai kuma hankalinka zai tashi. Amma dan Allah ka yi haƙuri, ka yi mata addu'a kawai. Eh, ka yi haƙuri da Allah, ka ji? Eh, ni ma kuma zan zo insha Allah. Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, ka ji? To ba damuwa.